Yi magana akan sannan kuma irin halin da matasa suke ciki da jan hankali akan iyaye, nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, warrajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa yana da ɗawainiya, kowa yana da, wal amiru ra'in, wal rajulu ra'in, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. So in dai har za a tambayi mutum akan duk abin da yake kiwata, to kowa yana da nauyi. Waɗannan matasan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su, su ne al'umma matsakaita, waɗanda za su iya ba da shaida akan na ƙasansu, za su iya ba da shaida akan na samansu. Saboda na ƙasansu sun san lokacin da aka haife su suka taso, lokacin da kuma suke ƙanana sun san manyan yadda suke. To kuma duk al'ummar da bata alkinta matasanta ba, to ƙarshe wannan al'ummar sai ta yi nadama. Yau an wayi gari matasa sai shaye-shaye, sai yanke-yanke da sare-sare da kashe mutane da rayuwa dai wanda wato musulunci ba abin da ya ɗora al'umma a kai ba kenan. Kuma musamman shi wannan shaye-shaye ɗin da ake yi, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Ijtanibul khamra fa innaha miftahu kulli sharrin." Ku nesanci maye, giya da duk wani abun da zai bugar, domin wannan shine mabuɗin dukkan wani sharri. To a lokacin da aka wayi gari al'umma sun bar matasansu sai shaye-shaye da sauransu, to abubuwa kuma manya-manya, musamman waɗanda ake kiransu daruriyatul khams, wanda ya zama wajibi akan kowace hukuma da al'umma su kiyaye. To in aka wayi gari ana shaye-shaye, wannan al'umma sai ta aikata wayannan abubuwan gabaki ɗaya. Abu na farko shine hifzuddin, kare addini. Al'ummar da suka tashi suna shaye-shaye, da yawan matasan nan in ka tambaye su sallah za ka ga ba sa yi, balle azumi, sun bar shi. Saboda wannan shaye-shayen ita ce ummul khaba'is na dukkan wani sharri, ita ce mabuɗin dukkan wani sharri. Na biyu, suna kashe-kashe saboda suna shaye-shaye. Na uku, ba sa kare wato dukiyan al'umma, da ƙarfi ma sukan ƙwata. Na huɗu, abin da ya shafi wato nasl na mutane, za ka ga ya mace za ta iya yin fasadi don ta samu kuɗin da za ta sayi syrup ta sha. Namiji zai iya yin sata ko ya yi ƙwace ko ya kashe mutum don ya ƙwace dukiyarsa don ya samu abin da zai je ya sha wanda yake zai halakar da shi. Saboda haka za a rasa addini, a rasa rai, a rasa dukiya, a rasa mutunci, kuma a rasa hankali, wanda rashin hankalin shaye-shayen shi yake haifar da shi. To dole ne iyaye su tsaya su yi nasu aikin, al'umma tun daga unguwanni zuwa local government su tsaya su yi nasu, hukuma ta shigo ciki, malamai su shigo ciki. Waɗannan bayin Allah sanannu ne, wato haifaffu ne a cikin mutane suka fito, a jawo su a jiki, a nuna musu kurakuransu, inda suke daidai kuma a nuna musu, a kwaɗaitar da su abin da ya shafi neman ilimi da tsayuwa akan sana'a. Wannan duka sai in an haɗu ga baki ɗaya da gwamnati da malamai da al'umma da iyaye da kowa ya tsaya da ƙafarsa, to wannan sai ya sa al'ummar sai ta yi kyau. Domin buguwa Wato maye yana haifar da, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya gaya mana, yana haifar da gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane. Sannan kuma a lokaci guda yana hana mutane tsayar da sallah, sannan kuma yana hana su wato ambaton Allah. To wannan nauyi ne da ya ɗoru akan al'umma gabaki ɗaya. Wajibinmu ne mu tashi mu tsaya domin ganin cewa an samu canji ta yadda matasanmu za su zamanto cewa kamar matasan baya, waɗanda ko suna sana'a ne, ko suna karatu ne, ko suna aiki. To idan aka samu haka, al'umma za ta yi kyau, kuma za a rage yawan zaman banza. Sannan kuma a lokaci guda iyaye in suka kai wani shekaru za su huta, domin matasan su ma suna amfanar da kansu, suna kuma amfanar da gidajensu da al'umma gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya shirye mu, ya shirye mana da matasanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu, ya ɗora mu akan abin da yake daidai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.